Virgin Maid kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. To bayan shekaru 10, tsaye yake a gaban miro yana bin kansa da kum. Duk da rigar wanka ne a jikinsa, amma bai rufe tattoo ɗin da ke bayansa zuwa shafin wuyarsa fitowa ba. Kyakkyawa ne ko ba faɗa maka bajin ƙarshe. Gefen fuskarsa kewaye yake da siririn saje. A hankali ya ji takun mahaifiyar nasa, wanda miskilanci bai saka sa juyowa ba. Har ta ƙaraso zuwa inda yake. Hannu ta saka tana rungume yaron nata da a shekaru zai kai 30 a duniya. "Welcome back to Nigeria, my son." Lumshe idanunsa yana juyowa tare da murmusawa. Wanda ko ba a faɗa maka ba, ka san me wannan murmushi ba sababban ta ba ne ba. "I really tired, Mom." "Yeah, sorry, ka huta yanzu. Bari na sa wata maid ta zo ta maka message, na san gajiya ce. Za ka warware." "Okay," ya ce yana ci gaba da yin kum ɗin. Mom tana fita daga side ɗin nashi ita kuma. Yana nan tsaye ne ya ji motsin shigowa wata ma'aikaciya tana neman iso. Ai da shi baya magana da kowace ma'aikaciya. Dan shi ba gwanin magana ba ne ba. Wannan yasa ta tsayawa na minti 2 kamun ta kutso kai tana shigowa. A wannan lokaci ya sauya shigarsa zuwa boxer iya gwiwa, yana zaune a sofa cushion. Idanunsa na kan laptop. Cikin sauri ma'aikaci ta ƙaraso zuwa inda yake tare da zube gwiwowinta a ƙasa a gabansa. Ni ko mamaki ne kama ni. Ganin ƙaton namiji jikinsa mamurɗe irin na cikakkun tsayayyun sexy, arrogant kuma ingarman namiji. Ko riga babu a jikin shi. Gashi luf ya rufe saman ƙirjin shi. Hannunta ta miƙa tana ɗaura mata ƙafafun nasa, tana ɗan mammatsa mishi a hankali, yana lumshe duludulun idanunsa na yaudarar 'yan mata. Wayarsa da ya hau riri, wanda jin haka ya sa maid ɗin kai hannu tana miƙa masa wayar. A handsfree ya ajiye wayar gefe yana sauraron jin magana ɗaya daga cikin dadaran nasa. "Ina special romantic house yanzu." Kaman ba zai bata amsa ba, sai kuma cike da izza da miskilanci ya ce, "Na ce ki je ni, bana buƙatar kowa a yau, ina buƙatar hutu." Ji wannan magana ta saka ya sa ya daga ɗaya ɓangaren saurin cewa, jin wannan magana ya sa ya sanya ta daga ɗaya ɓangaren ta yi saurin cewa, "Please babe, I will do message for you, you hear?" Miƙewa yana janye ƙafafunsa daga hannun ma'aikaciyar kamin ya ce, "Okay, I'm coming now." Wannan kenan. Zufa nake tsaye mata ko ina yayin da kicin ɗin nasu ya cika maƙil da masu sayayya, hayaƙi ya gama cika idanun Ummu. Babu abin take yi sai hura hanci tana masifa tare da jefa ɗan waken da hannunta. "Kai don Allah ku fita daga waje mana, za a sallami kowa in a'a." Gani ta kamar ana daɗa danno yaran kicin ɗin ma. Wannan yasa da cewa, "Wallahi zan dalla ma yaro mari, ku fita mana." Sai dai Allah ka sauya min sana'a, wannan fitina haka Umma. Zan fa mari yaran nan, su fita sun isa fita, za su kashe ni da hayaƙin ɗanyar itacen nan haka. Jiya da Ummu ke kwaɗa masifa tana shirin koran mawa Ummu masu sayayya ɗan wake, yasa Umma da ke can waje tana tsintar shinkafar tuwo mikewa tana gyara ɓazani tare da rufe madafin tana cewa, "Ya sha lilan Umma, fito ki huta ke ma haka. Ai kin ƙoƙari, tun safe kike sayarwa har yanzu kusan 11 na rana, maza fito haka." Juyawa Umma tana sakin murmushi kamar ba ita ce take mawa mutanen kanta masifa ba. Kana daga bisani ta ce, "A'a Umma, ko ma ai na kusa kammalawa ma. Ummul Hairi, kina ina?" Muryar kawar Ummu wato Anam ya katse su, wanda ya sa Umma saurin cewa, "Tashi, ga Anam can ta taho. Kila maganar scholarship naku ne." Ji haka ya sa Ummu miƙewa jiki a sanye tana fitowa daga madafin, a zuciyarta take cewa, "Namu ina samu wannan makarantar sakandare, ai sai 'ya'yan manya su ne ko za su iya samun scholarship a nan, ba dai irin mu ba. Mu sai dai na public wato gwamnati, shine daidai da mu na ɗan talaka." Bayan ta fito ne Anam ta iso inda Ummu take, cikin sauri ta rungume tana faɗin, "Ummu, kin samu scholarship kyauta tun daga SS2 da ke yanzu har zuwa ki kammala duka makarantar Youngstar sun ɗauki nauyin ki baki ɗaya." Cike da mamaki Ummu ke kallon Anan, wanda ita ma ita take kallo. Kama Ummu ta yi mata magana, don ita mamaki ma gama cika ta, tuni ta ji Anam tana cewa, "Yanzu ki sanar mawa Umma yau Friday, ranar Sunday za ku je. Kin san boarding ne, a can za ki riƙa zama kamar har hutu tukunna. Ke fa? Ke ma kin samu?" Murmushi Anam ta kana ta ba Umma amsa da cewa, "A ƙawata, ni ban samu ba. Ai kin san kin fi ni ƙoƙari, kice kika ci exam ɗin." Anam, ni kuwa ni dai kamar hakan ba zai yiwu ba. Umma ta yi magana idanunta na yi waje cike da kokonto. Murmushi Anam ta kana ta ce, "Okay, just one minute. I'll show you something." Gyaɗa kan Umma ta tana kallon Anam da ta fara bincike a wayar ta ƙira iPhone 12.
Ƙawata, kalla ki gani. Miƙa mata wayar ta yayin da Umma ta ga sunan ta ɓaro ɓaro. Ni ce kuwa Umma, ta magana cikin farin ciki tana kwaɗa kiran sunan Umma. Kama Umma ta amsa ne ta ji murya Abba bayan su, wanda san ban san da shi ba. Babu inda zaki je, shi ya fitanniya karfa kawai. Na ga mai fitar da ke gidan nan har ki je Abuja karatun kwana. Shiru duka suka yayin da Umma ke fitowa daga madafi, duk da ta ji magana Abba amma san bata fita kansa ba. Alhamdulillah Allah, autan mama kin samu kenan. Allah mun gode maka. Maza shiga ɗaki yanzu na ɗebo muku ɗan wake ku cike da ƙawar taki a nan. Sum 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 suka taka tare da barin gurin suna shiga ɗakin Umma. Ita ko bayan sun wuce ne ta juya tana kallon Abba tare da cewa, anya malam, anya, anya menene? Yi magana a fusace. Lisa ta kamun da ce, ita ce kare autana kuma ya mace mai ƙoƙari da hazaƙa. Duk yayin nata ga su na su huɗu da ras, babu mai son karatu, haka babu wanda ya wuce primary duk a cikin su. Jaraba da aka yi mata a exam, ta yi magana ba ta iya faɗin kalmar, sai magana ta ba ta iya faɗin kalmar exam ɗin. Nan ta ci gaba da cewa ta ci kuma shine kake so ka daƙile ta, to ko da komai zan kaɗa sai na ko da komai na zan kaɗa sai na ga Ummu Shalele ta tafi wannan makaranta. Alabar shi ko daga nan ne ta dakata, ai ta yi sakandare ɗin dai. Ta fi ƙarfin a kira ta da jahila. Tana ida ta juya tana nufar kicin ba tare ta jira jin mai malam Kadirkwar zai faɗi ba. Wannan kenan. Young Star Girls Boarding School makaranta ce ta 'ya'yan manya shugabannin ƙasa sai manya attajirai. Da a yanzu a gida Najeriya wannan makaranta tana gaba da kowane makaranta 'ya'yan manya da ke Najeriya. Kuɗin school fees ɗin a term ya haura 2 million. Makarantar tana ɗauke da bene huɗu. Kowane student da ke karatu a ciki akwai komai na buƙatar ɗalibai har hospital a ciki. Sai kuma daga ciki sai ka wuce gate uku, sai ka wuce gate uku sannan kake saduwa da hostel ɗin ɗaliban mata. Kowa ka gan shi dan wani babban mutum ne. Shi ya sanya suke rayuwarsu a cikin farin ciki. Za ta ga yarinya 'yar shekaru 12 amma girman da zaka bata kusan 20 years saboda gaba-gaba na garin jiki. Haka za ka ga hannu kowace da iPhone fiye da huɗu, biyar ma. Masu uku su ne ƙanana. Kallon iyayensu talaka su suke kallon iyayensu a talaka. Ɗalibansu masu uku a hannu su ne ake wa iyayensu kallon talakawa. Haka idan ka shiga hostel ɗin nasu kowace student ɗakin su mutum biyu ne. Haka za ka ga system na yawo ba su da aiki sai playing games. Daga nan suna kallon BF a system ɗin nasu. Daga haka kasancewar makarantar na mata ne zalla ya sa tasu suke cin kansu ta hanyar maɗigo wato lesbian. My question is here that da yawa iyaye mata sun fi ganin lalata yana public boarding school ne. Ana ganin 'ya'yan talaka su ne masu lalacewa. Ba da ma san ba haka ba ne ba. Za ku sha mamaki yadda yaran nan ba su da aiki sai na lalata, iyaye kuma ba su sani ba. Zaune take da kaɗai a ɗakin nata na salon da yake ɗauke da ƙatoton yalwataccen falo. Gefe guda gadonta ne da take zaune a kai. Fridge a gefe, ɓangare guda toilet ne. Sai gefe da gefe da kayan su ke a wurin da sauran tarkacen su. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai sanyin AC. System ɗinta ne a gabanta tana kallon lesbian video duk da hankalinta ba a kansa yake ba. Hannunta yana cikin gashin kanta da ya sauko har gadon bayanta. Ya matsa gashin kan nata tana sauke huci. Matsar da kafafunta ta wanda take cikin wasu irin riga, wasu irin shiga fitsararren English waist. Riga mai kamar yar shimi wato singlet wanda cibinta a waje yake, fara ce tar kamar tsada. Sai dai ba wata kyakkyawa bace ba. Kafafunta wando ne ta sa shi crazy iya cinya wanda duka a cinye take har matsi matsin kwankwasonta a waje yake. Ita kaɗai take rayuwa a ɗakinta don ta ce ko a gida ba a takura mata, don haka ba za ta zauna su su biyu ba. Ita kaɗai take son ganin kanta. Binafa kenan. Dokin ta ja ne mata kofanta amma Izza yana ta kallon ƙofar bare har ta ma amsa. Yes, mai knocking ɗin ya shigo. Kusan minti 3 sai gashi an murɗo ƙofa an shigo. Cikin sauri da firifiri irin na 'ya'yan hutu, 'ya'yan boko ta ƙaraso gaban Binafa. Ita ma shigar nata na maza duk da doguwar riga ce amma ya kai ya babu. Zama ta gefen ta tare da cewa, Queen Binafa, lafiya yau biki fito a sallan ba? Ko kina nan kina ta kallon shagali ne? Sai magana tana sa hanta tare da jan mata brazier tana taɓa nonuwanta. Ke ta daka mata tsawa cike da izza. Binafa ta ce, a gidanmu maid suke kawo min abinci har inda muke. Kuma Ita ke bani a baki. Na faɗa ma school management ba zan ƙara zuwa Amsan Lounge ba, sai dai a biyo ni da shi. Kuma zancen me ke damu na ke, babu abin da yake damun ki ne? Iye Siyama. Kalla fa hawa yayan talakawa matsiyata masu irin gumin nan na rana ba talauci da wahala, su fa BP suka ɗauka scholarship har mutum biyar. Shagwaɓe fuska Binafa ta kamin ta juya kamar za ta yi kuka ta ce, "I can't believe that. Dole na sanar ma wasu daddy da ya faru. A soya mun school, wallahi ranar da muka haɗa one class tare da su zazzaɓi zai kama ni da kwalara." Ke cewa dariya Siyama ta kamun ta ce, "Queen, you know what?" Kallanta Binafa ta tare girgiza kanta alamun a'a. Murmushi Siyama ta tana cewa, "I really love your brother. He is handsome, sexy, arrogant and like how." Da Allah yi min shiru, wannan da ke ganin shi bai da kirki samsam. Suka zauna da shi ma ne ɗaya ma duk wannan kuma matan da ake sai sun sace. I told you, soja ne fa. Fido da ido Siyama ta tana cewa, "Wow, that is wanda yasa ake ganin sa kullum arrogance, baya sa kayan sojoji ne." "You don't disturb me, please." Binafa ta yi magana tana haɗe gira. "Sorry, take a rest." Siyama ta yi magana tana miƙewa da zummar tafiya. Ji ta Binafa ta riƙo hannunta tana cewa, "Where you go? Bata ga halin da nake ciki ba ne ba? A jike nake." Dariya Siyama ta saka ma kamin ta ce, "Ni ban ga komai ba." To bari ki ga. Cewa Binafa tana miƙewa ta ɗaga mata hannu ta sa tana sawa ƙasan wandonta. Wandon jikin nata tana shafo ƙasanta da wando. Wandon har ya jiƙe. Ta cire wannan ɗan iskan crazy ɗin. To cire wannan ɗan iskan crazy ɗin ne miki wani abu da ɗazun head ta koya min. Murmushi Binafa ta komai nata izza take yi. Zama ta yi a saman bed ɗin tana miƙa mata ƙafafuwanta. "Oya, shirye min da kanki." Duka Siyama tana zare crazy ɗin jikinta tare da ɗago ƙafafuwanta tana sawa a saman wuyanta. Hannunta ta lima su biyar a ciki tana wani irin tura shi ciki, wanda jin haka ya sa Binafa sakin ƙara tare da ɗan iface iface. Haka Siyama ta gama ci gaba da caccakar Beijing ɗin nata tana wani irin ƙwaƙular wurin tare da jan fatar gurin. Ihu Binafa ta fara. Jin yadda take caccakar wurin kamar tumatir a cikin turmi ya sa Binafa cikin sambatu cewa, "Siyama, baki cire min wurin duka ba kuwa? Ci gaba." Ware ƙafafu ta tana yaye rigar jikinta, dama ita haka take tsirararta. Cinyoyinsu ta ware a tare tana haɗa ƙasan su wuri ɗaya tare da sarƙe ƙafafuwansu tare tana bugunta da jikin nata ita ma sai sambatu da nishi suke dukkaninsu. "I like how you normally do for me, Siya Siya." Kusan 20 minutes haka suka ɗauka a haka kamin Siyama ta miƙe tana kai bakinta cikin ƙasan nata tana tsotsar wurin. To haka dai Siyama da Binafa sun fi ƙarfin mintuna 30 suna aikin lalata da ƙwaƙular ƙasansu. Gabaki ɗaya jikinsu babu wanda bai tashi aiki ba, bambancin su da wata uwar ɗa uwar ma kaɗan ne. Dan da tafin hannunsu duka tafin hannunsu yake shigewa ciki. Su ta cin kansu har lokacin da shaiɗan ya musu dakatawa. Wasu irin gurnani suke yayin da Siyama ta kai bakinta zuwa Beijing ɗin Binafa tana mata wani irin jarababben sokin. Wannan kenan. Zaune take a falonta wanda ya ji kayan marga-marga alatu bin ko 'yan matan take da kallo ga baki ɗayansu. Tana ƙara ƙasa da medical eye glass ɗinta wanda ta maƙala shi can ƙasan karan hancin nata. Mace dattijuwa 'yar gayu wanda ko da ganin ta ganin farko zaka mata zaka shaida haka. Fara ce ƙal kuma tana da jiki mai ƙiba ce sosai don wuyanta ma har guru-guru yayi na cika da tsoka. Girarta a haɗe yake babu alamun wasa, da gani ka san ba ta da kirki ko kaɗan. Hajiya Salma kenan. Juya ta cike da mulki tana kallon gefenta inda aminin nata ita ma yake zaune tana jiran jin na bakin Hajiya Salma. Murmushi Madam Kubra ta kana ta ce, "Hajiya Salma, wannan akwai wacce kike ganin za ta masa? Umar zai so wata a cikin su?" Nisa Hajiya Salma ta tana gama tana magana can ƙasan makoshinta tare da cewa, "I think so, amma kamar waccan za ta yi masa." Ta ƙare magana tana fahimtar ɗin wata budurwa wacce a shekaru za ta kai 27. Sai farfar suke da idanu duk an kawo gwanjan su wurin Mom Salma, duk da masifar ta ne a cewar ta ƙosa ta ga yaron ta Faruk ya aure, ta ga 'yan jikokinta ita ma. Shi kuma burin shi ya lalata mata, ya lalata mata. At the last ya ce san baya buƙatar aure, aure baya gabansa. Mahaifiyarsa ta zama masa tamkar kwalliya, ta zama masa kamar kawaliya ta nemo masa mata. A tunaninta dai Zai daidai da ra'ayinsa ne. Daga haka sai aure. Amma ana kwana 2 sai ta ji ya fatattaki yarinyar. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. The Virgin Maid.